Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin kallon irin mummunar bidiyon yadda 'yan bindiga suka kai mummunar farmaki a cikin gidajen mutane, sai kashe na kashewa da kuma ƙona na ƙonawa. Haka zalika tare da yin awon gaba da wasu da dama da karɓar maƙudan kuɗaɗe a matsayin kuɗin fansa. Sannan kuma za ku ƙara jin yadda 'yan bindigan suka sanya wa wasu manoma da su biya maƙudan kuɗaɗe a matsayin kuɗin haraji, wanda hakan shine zai ba su dama su ringa garzayawa zuwa gonakinsu domin gudanar da aikin gonakinsu. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tasha tamu mai albarka, kafin mu tsunduma gudanar da rahotannin da kuma cikakkun bidiyon, muna so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Masu sauraro, bari dai mu fara sako muku irin yadda aka tattauna da mutanen da 'yan bindigan suka gallaza musu azaba, da kuma wasu manoma tare da wasu mazauna garuruwa waɗanda 'yan bindigan suke ci gaba da gallaza musu azaba. Bari dai mu sako muku bidiyon yadda aka tattauna da su. Amma masu sauraro, saboda hali na tsaro, za mu yi amfani ne dai da iya sautukan muryar tasu kamar yadda za mu sako muku kamar haka.
Shi ɗaya ya taho ya isko ni ina ta kwana, sai ɗaya ni ji yana baki tashi, kuma ba ƙwarai yaka magana ba, cewa ɗaya kai baki tashi. Sai ɗaya ni ji ya buga man sanda, ni tashi ni rugo da gudu, ya ƙara ya buga man sanda. Ya isko ni ƙarƙashin gado ya yada ni bai gane ni ba. Sannan ni ya ce shegiya muna ta yi kina mana rawatsa.
To sun kore maku shanu ne da suka shigo bayan sun kore ki cikin ɗaki su 'yan fashin dajin?
In sun kori shanu.
Shanu kawai suka kora bayan wannan ko akwai wani abu da suka yi maki da suka isko ki cikin gida? Rashin tsaron da ya addabi al'ummar jihar Zamfara abun sai ƙara ƙamari yake yi. Yayin da wasu 'yan bindiga da ba a san ko suwaye ba sun shiga wani ƙauye mai suna 'Yar Ɓakki Gidan Gabas, ƙaramar hukumar mulkin Bungudu, inda suka kore dabbobin mutanen garin haɗi da jikita wasu daga cikin mutanen garin. Ga dai bayanan wata baiwar Allah da ta nemi a sakaye sunanta kamar haka.
Shi ɗaya ya taho ya isko ni ina ta kwana, sai ɗaya ni ji yana baki tashi, kuma ba ƙwarai yaka magana ba, cewa ɗaya kai baki tashi. Sai ɗaya ni ji ya buga man sanda, ni tashi ni rugo da gudu, ya ƙara ya buga man sanda. Ya isko ni ƙarƙashin gado ya yada ni bai gane ni ba. Sannan ni ya ce shegiya muna ta yi kina mana rawatsa.
To sun kore maku shanu ne da suka shigo bayan sun kore ki cikin ɗaki su 'yan fashin dajin?
In sun kori shanu.
Shanu kawai suka kora bayan wannan ko akwai wani abu da suka yi maki da suka isko ki cikin gida?
A buguna ɗaya sun kai.
To wani kira zaki da gwamnati da kuma hukumomin tsaro akan wannan abu da ya faru da ku?
Na Allah ya ƙara tsare mu. Allah ya isa mana kuma.
Bayan mun zanta da wannan baiwar Allah, mun ji ta bakin wani mazaunin garin wanda shi ganau ne ga wannan matsalar. Ga abin da yake faɗi da bakinsa shi ma.
Yadda abin ya faru, ni dai ina ma cikin barci. Kawai wannan mata da sun ka buga sai na ji kukanta. Ina tasowa ko da ni zaburo ni ce lafiya, sai sun ka yaɗe ni da fitila. Sai sun ka ce in koma in shiga ɗaka. Sai na ce lafiya. Sai guda ya kukin ɗin bindiga ya ce in ba ka koma ɗaka ba za a halbe ka. To na zabura da ni ga shi ɗaya da bindiga in rungume shi. To wannan da a kusa gare kawai sai ya yi ma wanga bugun. Ya buge, sai ya buge ma hannu. Bakin nan da ya buge ma hannu shi kenan ba wani hanzari. Sai sun ka tura mu mun ka shige ɗaka, sai sun ka jawo gambu sun ka laƙame.
Sun ka kulle ku da kwaɗo kenan?
Ba su kulle ba, sun dai jawo malaƙamin gambun sun sa sun laƙame. Shikenan sai sun ka tai sun ka ci gaba da kwance shanu sun hakuru sun ka hito sun ka tahowa.
Ba su taɓa abincin ku ba?
A'a, ba su taɓa abinci ba, shanu ne kawai sun hakura.
To akwai wani yunƙuri da sauran mutane sun kai lokacin da suka shigo?
To kamar waɗanda muke zanne da su wuri guda koko? To yunƙuri ka wannan kare kai koko na mi? A ina batun yunƙuri kai da an ka riska hannu biyu baka da wani makami, su kuma da makamansu. Kowa illa dai ya taka ne ya biɗi wurin ɓoyo kada su kashe shi.
Misalin ƙarfe nawa ne suka shigo?
Misalin ƙarfe 10.
Ya ka tsinci kanka lokacin da suka shigo?
To, yadda na tsinci kaina kan daɗa ai bai ma misaltuwa. Nan da matsala ce baka san hawa baka san shiɗa ba ta faɗo ka.
Wani kira za ka yi da hukumomi da kuma gwamnati akan wannan taɓarɓarewar tsaro da yake fuskantar al'ummar yankin jihar Zamfara da ma wasu sassa daga maƙwabtan jihar Zamfara?
To, kiran da za mu yi ga hukuma na farko dai su ji tsoron Allah. Su tsaya su yi abin da ya kamata ga sha'anin tsaro na ƙasa. Inda wanga zalunci tun ana yin shi nesa ga shi har ya kawo cikin gari. Inda aka ganin nan an wurin tsira. To yanzu babu tsira. Illa dai su ji tsoron Allah da ita hukuma da jami'an tsaro su yi tsoron Allah su tsaya su yi abin da ya kamata su wa al'umma. Shi a kira na gare su.
Lokacin da abin ya faru, ni ina gari, ina zakkowa ga waɗannan gidaje na maƙota, sai suka tare ni suka ce kaji kaji abin da yake faruwa, ga barayi nan, kakkaje kakkaje Alaji kakkaje. To nan ne sai suke gaya min cewa sai mata suka yi ta suna sanarwa cewa a zo a zabura a je a keɓa wurare, a keɓa wurare. To ni kuma ina isowa na zo nace to a je a diba sawu a gani ina sun ka bi da shanun nan. Lokacin ko da na zo sun riga ma sun tafi. Suka zo muka diba ba mu gane inda sawun su yake ba. Sannan muna nan aka je ga inda suka bi nan sun ka inda sun ka shigo nan suka sake hita suka tafi.
Misalin ƙarfe nawa ne suka shigo wannan gari naku?
Misalin ƙarfe 10 na dare. Dan ni ko da na zo nan na baro unguwar Gwaza ƙarfe 10:05, ina zakkuwa na cimma abun ya faru. Wani zo na an ka ce ƙarfe 10 abun nan yake faruwa. Jama'a dai sun tare ni can baya, sun tare ni sai na wuce ke ko da na zo na an ka ce to ga inda aka bi sawu. Ni ma na taɓa biyan sawu ɗin dai ban dai gano komai sai na dawo kawai na dawo gida.
Dukiyoyinku kawai suka kwashe koko akwai hasarar rayuwa?
Ya ba hasarar rayuwa gaskiya, amma dai akwai waɗanda sun ka ɗan bubbuga lokacin da sun ka shigo. Akwai wata mata da sun ka zo sun ka ce ta shige cikin ɗaki, ba ta shiga ba sai sun ka bubbuge ta. To kukan da ta yi sai wasu sun ka ji sun ka taso. To akwai wani shi ma wanda yake yana tsaye lokacin. Wannan wanda yake ya tashi ya ga mai bindiga mutum guda cikin su. Da yana ƙarƙari ya ce ya rungume mai bindiga ya riƙe shi. Sai kawai wani nan cikin su sai ya yade shi sai ya buge mai hannu. To shine ma ya fashe ma hannu nan dai shine kawai an kafa a rauni da an kafa san mai hannu.
Kamar misali su 'yan fashin dajin su nawa ne suka shigo garin?
To su abin da suka ce su dai sun ga mutum huɗu sun ka gani nan cikin gida. Ba su sani ba abin da suke can ba. Amma waɗanda sun ka gani dai nan cikin gida sun ce mutum huɗu. Ya Allah su ɗaya ne ba su ɗaya ne ba, ba mu iya ganiya. Lallai ina daga cikin waɗanda aka kura ma dukiya ƙwarai. Ina ganin dukka wanda aka kura ma dukiya kawai dai na wasu kowane yawa. Saboda ya shahi ƴan uwana, ya shahi maƙwabta a duniyar da ma taɓa faruwa gare ni. Kaga duk abin da ya taɓa faruwa gare ka komi za ya zo sai dai ka bar ma zuciyarka kawai, da in ka ɗauki abu wani tashin hankali to abin zai zama ma wata illa ga rayuwarka. Ka san kiran da zan yi wa gwamnati a gaskiya abubuwa akwai.
Masu sauraro, duka-duka 'yan takaitattun tattaunawan kenan da aka yi da waɗanda 'yan bindigan suka gallaza musu. Kuma kazalika 'yan bindigan dai sun jima suna gallaza al'ummar wannan yankin. Muna fata tare da roƙon Allah ya zama wannan shine dai na ƙarshe, da Allah ya kawo zaman lafiya a ƙasar ta Najeriya baki ɗaya.